Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Bayan rai, kashi na biyu na marubuciya Sumayya Abdulkadir. Ƙarfe 10 na safe muka bar garin Bujawa ni da yaya Hajara a motar mijinta. Kayana cike ta cikin shuɗiyar Ghana Must Go. Kafin ƙarfe 1 mun iso Kanon Dabo, jalla babbar Hausa, yaro taka a hankali ko da me ka zo an fi ka. Direba na jan mu, ni dai na san yaya Hajara mazauniyar garin Jos ce ita da mijinta da 'ya'yanta. Da haka na sha mamaki da na gan mu a Kano. Ba don na san Kano ba ne a'a, sai don ji da na yi suna furtawa ita da direbanta. Kamin mu taho sai da Baffa ya ƙara kira na ɗakinsa ya ci gaba da min nasihar na zauna da kowa lafiya, in kiyaye sallah, in kyautata alaƙata da kowa. Shiga nan ɓullacen direba ya iso gida mai lamba 21 a cikin Nasarawa GRA. Gidan yana nan a Abbas Road kwatankwacin sauran gidajen manyan ma'aikatan gwamnati da ke layin. Muka fito muka ƙarasa ciki. Allah sarki, mai zumunci ya zama ne a wannan zamanin, ko da yake a cewar su dangin mahaifina suna da hujja. Yaya Hajara da take matsayin ƙanwa ga mahaifina ba za ta iya riƙe ni cikin iyalinta ba, ta gwammaci ta kani gidan dangin mijinta in yi aikatau. In haka ta faru su dai sun rabu da alaƙaƙai sun huta. Tarba ta mutunci matar ta yi mana tana lale da mu, ta danna wani abu sai ga wata dattijuwa ta fito daga wata ƙofa, ko da na yi tsammanin madafi ne wato kicin. Sakamakon ƙanshin girkin da ke busowa daga ƙofar da ya baƙunci hancinmu, ta umarce ta da ta kawo mana ɗan abin jiƙa maƙoshi, suka ci gaba da tattaunawa a kaina ita da yaya Hajara. Ga dukkan alamu sun jima da sanin juna, to alhamdulillah na samu karɓuwa wajen uwar gijiyar tawa. Sai bayan la'asar yaya Hajara ta yi shirin tafiya tana mai ƙara ja min kunne kan na yi wa uwar gijiyata biyayya. A cikin hirar tasu ne na fahimci cewa a wani biki ne da suka haɗu ita da Hajiyar, ta ce da yaya Hajara idan ta je ƙauyensu ta samo mata 'yar yarinya ƙarama da za ta dinga taimaka mata. Na kuma fahimci ita matar gidan dangin mijin yaya Hajara ne. Bayan fitar yaya Hajara muka yi shiru daga ni har ita, tana ta danne-danne cikin wannan wayar ta zamani wadda ko a Bujawa na ga ta zama ruwan dare. Sai da ta ƙare ta kira wannan dattijuwar ta ce sunanta Baba Larai, za ku zauna tare sai dai kowannen ku aikin shi daban. Tana da kula da kicin ne, ke kuma ba zan ce ga haƙiƙanin aikinki a cikin gidan nan ba bayan taya Baba Larai ayyuka da wanke-wanke da share-share akwai kuma kula da yara. Babban aikinki shi ne ki shirya su kullum da abincin da za su tafi da shi makaranta, duk Baba Larai za ta koya miki har ki saba. Sunana Hajiya Fatima Bintu, ke kuma fa? Na ce sunana Lanto. Ban taɓa haɗuwa da mutumin da na ji ya shiga raina farat ɗaya irin Hajiya Fatima Bintu ba. Ga dai kirki, ga fara'a, ga mutunci da sauƙin kai, su ne halayen da na fassara ta da su a lokaci ɗaya. Ta ci gaba da cewa, za ku zauna ɗaki ɗaya da Baba Larai, ki kula da kanki, ki kula da tsafta, sai mu yi zaman mu lafiya mu taimaki juna. Yarana duka ƙanana ne suna buƙatar wata wadda za ta dinga kulawa da al'amarinsu bayan ni a ko'ina. Ni 'yar kasuwa ce ina da manyan hidimomi a kaina shi ne dalili, ina fatan za ki zauna da mu cikin amana mu haɗu mu taimaki juna. A hankali na ce na yi wannan alkawarin Hajiya. Ban yi da sarrafa baki ba suka yi wa falon tsinke suna ta taɗinsu na yara 'ya'yan gata. Duk suka baibaye Hajiya suna ta shara mata labarin abubuwan da suka faru da su a yau. Ta ce to ga ƙawa nan na muku, kuna so ko ba kwa so? Gaba ɗaya suka juyo suka dube ni, babban ya matsa fuska, sauran ukun kuma suka amsa cikin jin daɗi, muna so mami. A ƙyamace babban ya ce amma kuma ƙazama ce mami. Ta yi murmushi ta ce cikin kwana 2 za ta yi fes muklis. Ya kwaɓe baki, in dai wannan ce ƙawar da kika ce kin nemo to ba na so, ina da ƙawaye na a makaranta sun ishe ni.
Kaifa Muslim, ni ina son ta mami, ta ce Huda fa, ta ce ni ma ina son ta mami, za ta goya ni irin goyon da Baba Larai take min. Ta ce kin yi girma da goyo, Baba Larai ma ta tsufa balle ta goya ki, balle wannan 'yar mitsitsiyar. Nur fa ta sake tambaya. Da ganin ta kaga 'yar auta saboda yadda take bi take lafewa a jikin maminta, ta ja bakinta ta tsuke bata ce komai ba, duk sai ta ba su dariya. Daga nan ta umarci Baba Larai da ta raka ni ɗakin mu in ci abinci na huta. A hankali Baba Larai take koyar da ni duk abubuwan da mami ta ce a koya min. Musamman shirin su Nur zuwa makaranta. Cikin sati ɗaya kacal na gane komai ta fannin kula da su wajen tafiya makaranta da shirya musu abinci cikin akwatin tafiyarsu wato lunch box. Saboda mami ba ta fitowa sai ƙarfe 10. Banda abu irin nasu na masu akwai, ni ban ga wani aiki a nan ba da har sai an nemi mai yi. Amma ga mamin tana ganin hakan taimako ne ake mata. Tunda kuwa yanzu gashi tana samu ta yi baccinta mai isarta. Mun shaƙu da Nur da Huda sosai cikin 'yan kwanaki ƙalilan. Na rasa menene dalilin da ya sa Mukulis ya ƙi jini na, tunda da dan ƙazanta ce yanzu bana tare da ita. Na yi fes na yi shar kamar ba ni ba, kyawuna ya bayyana a sarari, hatta sabulun wanka na musamman mami ta sai mini, wanda daga kwalin shi na lura ya fi na Baba Larai muƙami. Cikin watanni 3 kacal na zama 'yar gida, na dace da uwar ɗaki ta gari kuma ta ƙwarai mai nuna nata ba nata ba ne, ta haɗa ni da 'ya'yanta duka ta riƙe tsakani da Allah. Duk wani abu da zai ɓata ni a wajen wannan iyalin ina gujin su, don haka ne na zamo mai kaffa-kaffa da al'amarina. Ba na shiga shirgin Mukulis ko kaɗan, shi ma baya shiga nawa shirgin. Zama da su sau dubun dubata ya fiye mun zama da Inna Laminde ta kowane fanni. Na kuma ƙara zage damtse wajen kyautata wa Mukulis ɗan kimanin shekaru 14. Ɗan kimanin shekaru 14 kuma babba ga mami. Ba na jin ƙiwar yi wa mami kowane abu da ta sa ni in yi, don a ganina rainon ƙauye ni zan iya yin fiye da haka ma, kafin nan ma ita ba ta sa ni abin da ya fi ƙarfina. A shekara guda kacal ni kaina na san na samu sauyin rayuwa da ci gaba ta kowane ɓangare. Don mami ta umarce ni da in dinga zama wajen lesson ɗinsu da yamma, wanda wani Bayarabe yake zuwa kullum daga ƙarfe 4 zuwa 6, wato bayan sun dawo daga makarantar boko sun huta. Ba zan iya cewa ga haƙiƙanin shekarun mami ba sakamakon alamun jin daɗi da suka ɓoye hakan suka mai da ita kamar 'yar shekaru 25 bayan a zahiri ta baiwa 30 baya. A kullum kalaman mami gare ni su ne, jinki nake yi kamar 'yar da na tsuguna na haifa Lanto, ki ci gaba da zama da ni da iyalina cikin amana. Ranar wata Lahadi mun dawo daga ɗaukar lesson, kowa ya kama harkokin gabansa. Mami na lura yau sai bina take da kallo duk inda na gifta. Ta kare ta ce, "Lanto, zo nan." Na matsa na zauna bisa kafet a gabanta a yayin da take zaune cikin lamtsileliyar kujerar falon ta ce, "So nake ki bani tarihinki a taƙaice." Nan da nan hawaye suka ɓalle na ta yi ba sassautawa. Ta ce, "Ba kuka na kira ki ki min ba, ina so ne in sani su waye iyayenki na haƙiƙa. Dan mutumin da ke zuwa duba ki nan, wato babba, jikina ya bani ba babanki ba ne. Haka Hajara idan ‘yar uwar mahaifinki ce ta haƙiƙa, zuwa yanzu ya dace a ce ta waiwaye ki, at least ta ji lafiyar abin da ta kawo ta ajiye ko da ba mutum ba ne." Na ce, "Eh baffa, babana ba babana ba ne, mariƙina ne kuma wan mahaifina." "Wan uba na asali?" Ta sake tambaya. Ni ma ban sani ba, na dai taso na gani tare da shi yana kyautata mini kamar ɗiyar cikinsa ko ma in ce fiye da haka. "Kuma bai taɓa gaya miki su waye iyayen naki ba?" Ta sake wulla min tambaya.
Na ba ta amsa ba mu taɓa yin irin wannan hirar da shi ba, ya dai ce mini iyayena suna raye, sai dai shi ma bai san inda suke ba. ‘Yan wane gari ne? Ya ce da ni mamana daga ƙasar Bulgaria take, a nan aka auro ta, Baturiya ce, kuma dangin su sun ƙi karɓar ta a matsayin matar ɗansu, suka yi ta uzura mata, shi ne ta gudu ta bar ni ina da shekaru 2. A yanzu kan murya ta karkarwa take cikin rishin kuka. Mami ta zamo daga cikin kujerar ta zauna dab da ni, kana ta janyo ni ta rungume a jikinta tana shafar bayana a hankali cikin rarrashi ta ce, shi kuma babban fa? Babba ya ce da ni tunda aka raba shi da mama na ya tafi babu wanda ya kuma jin ɗuriyar shi. Kin yarda shi babban naki jinin mahaifinki ne? Ta sake tambayar ta. Eh, na yarda Baffa wan mahaifina ne saboda ƙaunar da yake min da kuma tarbiyyar da yake bani baya yi wa 'ya'yansa, kuma ya taɓa nuna min hoton babana ba su da maraba da shi. Ta ce kyawun naki ne Lanto da yanayin fatar jikinki ya sa nake ta baba, amma yanzu na gane jikin mamanki kika ɗebo. Bayan Baffa da Hajara babu wanda kika sani a cikin zuri'arku? Na ce sai Baffa Lawal ƙanin baba, shi yaya Hajara ke bi a haihuwa. Asalin mu garin Bujawa da ke cikin jihar Katsina, kuma duk dangin mahaifina a can suke, sai dai ba su da yawa kuma ba masu ƙarfi ba ne, don haka kowa ta kansa yake. Su suka koran min uwar kuma suka kasa riƙe ni, sai Baffa kaɗai, shi kuma mata ta fi ƙarfin shi. Ta ce ki kwantar da hankalinki Lanto, ina tsaginki, ki ɗauke ni a uwa kuma mahaifiya, ni kuma na yi alƙawarin riƙe ki har gidan aure. Kuma da sannu za mu nemo iyayenki a hankali saboda ina da waɗanda na sani a ƙasar Bulgaria, ina zuwa can wajen kasuwanci na. Haka mai gidana ma'aikacin sadarwa ne, ki kwantar da hankalinki. Yaushe ne kika ce za ki je dubo babban ko kin fasa? Ta ce a'a, ban fasa ba, ba na so in yi missing lesson ne. Ta ce babu komai, gobe ki je ki dawo jibi, karatun ba zai wuce ki da yawa ba. Washe gari mami ta sa direban yara ya kai ni Bujawa da tsaraba rankatakaf na kaiwa Baffa da iyalin shi cike da but ɗin mota. Ganin na zo da fagon kaya yau Inna Lamun da ta min kyakkyawar tarba duk ta gigice. Ni kaina na san yadda na canja ne ya gigita ta. Ta tsinto kuɗi a haɓar zaninta ta sa murya tana kiran ɗanta Salihu. Ya shigo ya tsaya cikin ƙofa hannuwan shi bisa ƙofar shigowa, duk tsamin da jikinsa yake ya cika ɗakin, ya ce wace ce na nake gani kamar Lanto? Na yi murmushi na ce ni ce Yaya Sale. Ya ce hala cikin inji aka saki a birni aka wanke aka maido ki kamar uwarki. Ban amsa ba. Kamar uwarki. Ban amsa mai ba. Ta gama kiciniyar kwanto kuɗi ta ce kai bana son sakarci. Ta kyafta mishi ido tana mishi galele. Ta nuna mishi galeliyar akwatin da na zo da ita. Ta ce ungo maza sayo mata ruwan leda da lemun kwalba. Ya karɓa shi ma yana rawar jiki. Zai fice ne na ce akwai direban mami da muke tare yana waje, ka ba shi lemon, ni a ƙoshe nake. Ya ce ai bi zan siyo. Wallahi yau sai kin sha lemo tun da kin zama hajiya, har hakim cewa kike direba ya tuƙo ki a kaleliyar mota. Ya fita yana fatattakar yaran da suka yanyame mota mai sitiyari a hannun dama. Kankace me wannan ya dawo da ruwan sha da suwan da lemon kwalba ya ce na ba wa direba ganaki. Allah ya sa a ci da mu a hajjin bana tunda kin zama hajjaju. Laminde ta ce kai kam Allah ya sauwaƙe maka da shegen kwaɗayi, tashi ka ba mu waje mutumin banza. Ya miƙe zai fice ne yana cewa ya sauwaƙe mana tare da ke inna. Baffa bai shigo ba sai bayan sallar isha, kafin nan na buɗe jaka na ware ma Laminde kasanta na turmin atamfa gana guda biyu da kwalbar turare wadda ko yadda ake fesawa ma bata sani ba balle fa tsadarsa. Bakinta ya fi kirfo ta ce tattara mu je gun malam a yi kasafin a can. A kwance muka samu Baffa a kan katifarsa kamar ba shi ba idanuwan shi sun yi ja ainun masu nuna alamun ciwon kai mai tsanani.
Jikina ya sanyi, duk farin cikin da nake yi yau sai ya kau. Hankalina ya tashi matuƙa, da ƙyar ya ƙoƙarta ya tashi ya ce, "Lanto ce?" Na ce, "Eh malam, jikina ne yau bana jin daɗin sa Lanto. Lafiya lau na yi sallar magariba, amma zuwa isha'i ciwon kai mai tsanani ya cin mini." Allah zai sawwaƙe babba, zan je kemis yanzu na amso ma magani. Ya ce, "Ai na tura Sale tun ɗazu, na san idan har ba ya tsaya shiriritarsa ba zuwa yanzu yana hanyar dawowa. Mami na gaishe ku dukkaninku." Ya ce, "Allah sarki baiwar Allah dai, Allah ya saka mata da mafificin alkhairinsa, amin." Na fidda mishi bandir ɗin shadda guda biyu da takalmi, ya yi ta godiya. Sale ya sallama daga can bakin ƙofa ya cillo min maganin. Ya yi tafiyarsa yana ƙara jaddada min lallai in tabbatar hajjin bana da shi za a yi, ko ina na ga kujerar Makka oho. Yanzu na tabbatar da raɗe-raɗin da ake masa na cewa yana shan ƙwaya ne a koda yaushe. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam.